Ye? Hadda ku 'yan kanan kaɗa miya? Wai kun san su waye wayan nan? Wannan forces Ugandan forces ne. Wato sojojin ƙasar Uganda, kun san me suke cewa? Isra'ila ta ba su dama kawai, a sati 2 za su mamaye babban birnin Tehran na ƙasar Iran. Su sun gama shiri, za su shiga ma ƙasar Isra'ila yaƙi, za su yaƙi ƙasar Iran. Kuturun uban nan. Bari in gyara zama. Ana maganan wai kun ɗauka shekarun baya ne? Magana ake ta missile da missile fa, ba lambu a ƙasa ba. Ko lambu a ƙasan ne, sai dai ku kalli Iran ku ƙyale ta. Yadda za su zuciya su yaƙi, wallahi ba za su iya ba. Kai Uganda, ku ba su amsa a comment don girman Allah. Ai kuma yi sharing ɗin bidiyon nan. Kar ma wani ya ga wannan post ɗin cewa Uganda za su shiga ma Isra'ila yaƙi ya ji ɗar. Wallahi shine gaskiyan zance. Ba su ba, uwarsa ma ta kasa. Allah ya sa mu dace.
Jaridan The Guardian, babban jarida a ƙasar Birtaniya, ta yi sharhin cewa ta samu bayani cikakke shugaba Trump na Amurka yana tantama ko shakku a kan tura sojoji ƙasar Iran don mamaye yankin tsibirin Kharg Island mai arzikin man fetur. Wato wai shugaba Trump, a bayanin da ita jaridar The Guardian ta yi, yana shakku ko yana duba yiwuwan abin akwai fa hatsari a ciki, saboda irin matsala da dakarun Amurka suka shiga a ƙasar Vietnam da matsalan da suka shiga a ƙasar Afghanistan da ƙasar Iraki, wanda masana harkokin tsaro a fadan Amurka suna gaya ma shugaba Trump cewa Iraki da Afghanistan da Vietnam ba su fa kai ƙarfin Iraki ba, ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, amma kuma aka kwantar da sojojin Amurka da dama suka bakunci kiyama. Duk daga ƙarshe yau Amurkan ba ita ke da Iraki ba, ba ita ke da Afghanistan ba, ba ita ke da Vietnam ba. Wato yana tunani ƙwarai da gaske akan al'amarin, wanda su jaridan The Guardian suke cewa da dama daga cikin jagororin Amurka irin mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da wasu manyan sakatarori a gwamnatin Amurkan ba su yadda da a tura sojojin ba, saboda suna ganin fa in aka tura sojojin nan shine kunya na ƙarshe. In har Amurka ta kasa ƙwace Kharg Island, to kunya na ƙarshe da Amurka za ta ji a duniya shine in ta ƙwace shi kenan. Amma an fa ta kasa ƙwacewa, to an samu matsala. Martaba da kima da daraja na Amurka ya watse a duniya, kuma babu yanda za a yi da ƙasar Iran, ta ƙare. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba shugaban Amurka? Ga dai abin da jaridan The Guardian na ƙasa.
Idan akwai wanda kuke gani ya zama kadangaren bakin tulu a ƙasan nan, ya gagari masu gagararwa, ya shirya, ya tsara, ya tanadar, to innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in kuka yi addu'a da gaske, kuka yi alkanutu, talakawanku da manyanku, malamanku da almajiranku, ku yi addu'a na gaske, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah zai kau da shi, ko ya sauka da kansa ko Allah ya saukar da shi. Kuma in Allah ya ga dama, ba saukar da shi zai zauna a ƙasa ba, sai dai kwanta a kabari. Ku yi addu'a da gaske, wallahi Allah zai muku. Tun da ana wa'azi, duk in an taru a wurin wa'azi a yi addu'a, wallahi Allah zai kada shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan kuna da wani da ya zama muku alaƙaƙai, bari in sake maimaitawa, in kuna da wani da ya zama muku alaƙaƙai, kun rasa yadda za ku yi da shi, kun ga ya zama muku ƙadangaren bakin tulu, kun ga kamar ba za a iya ture shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, addu'a za ta ture shi.